Wai ake neman kwarawan asalin? A'a, ba haka ba ne ba. Daga lokacin da ake da kuɗin, daga lokacin da ya kamata su yi amfani da kuɗin, saboda ai duniya ta daɗe tana nuna musu cewa suna sarayar da 'yancinsu da mutuncinsu da kuma sadaukar da dukiyoyinsu ga Amurka shekara da shekaru. Duk me yasa tun wancan lokacin ai da arzikin, har yanzu suna da arzikin, to me yasa ba su kalli arzikin ya musu amfani ba tun da can? Wannan shine kuskuren su. Shi yasa kullum abubuwan da duk suka bijiro, hudubobi da yawa irin wanda manyan shugabannin Larabawa suka yi musu, da sun yi amfani da ita da ba wannan magana ake ba. A 1956, lokacin da aka yi crisis din Suez Canal, lokacin Jamal Abdel Nasser, aikin ga Jamal din ya fito fili ya gaya musu gabaki ɗayansu kafitanin Arabs ɗin duka, ba ma maganar Gulf ba, ba ma wanda suke Afirka ba, kafitanin Larabawan gabaki ɗayansu sun tsaya maɗaurin kiɗa. Jamal ɗin ya fito yana gaya musu, yana cewa a yadda muke kallon duniya, a yadda muke kallon burin ƙasashe na imperialist, waɗanda su ne suke amfani da ƙarfi da ikonsu wajen tabbatar da tsari da mulki irin na exploitation na zalunci, musamman capitalist ƙasashe masu jari hujja. Ya ce da za ku bi ni, da mun fito da wani sabon tsari wanda Jamal ya kira Pan-Arabism, wanda za mu tsaya ƙarƙashin inuwa ɗaya, mai magana da murya ɗaya, tunda a cikin mako waɗanda suke da dukiya, in mun kalli kanmu muna da asali, muna da duk wani gata da tagomashi da Allah ya ba mu a duniya, me zai hana mu haɗa kanmu don mu yaƙi future domination, tsarin mallaka na gaba da ni nake hangowa ko ba daɗe ko ba jima sai ya zo ya zame mana abin da za mu riƙa kallon shi a matsayin bin yau kan adalci ba. Ba ɗayan su da yabi suka farraku, suka kalli cewa duk wannan huɗubar da Jamal ɗin ya musu ba za ta iya kai su ko ina ba. Gaddafi da ya zo ya jagoranci juyin juya hali a Libya lokacin da ya kakkaɓar da daular Sarki Idris a shekara ta 1969, ya yi wannan huɗubar irin yadda shi ma Jamal ɗin ya, amma duk da haka bai cimma burinsa ba. Saboda bai cimma burinsa ba a nan shine ba su haɗa kan nasu ba. Kuma inda sun haɗa kan nasu a yanzu, a duniya irin ta zalunci na ƙasashen Turawa da suke wa ƙasashe, wani irin wulaƙanci ne ba a wa Larabawa 'yan uwansu a Falasɗina? Kuma rashin haɗin kan da tsoron cewa duk wani abu da za su yi su saba da irin ɗanyen ganyen da suke da Amurka da ƙasashen yammacin duniya ba zai ba su dama su faɗi arzikin su faɗi albarkacin bakin su ba, su yi magana da murya ɗaya. Dubi irin kisan kiyashin da aka yi 'yan Falastinu. Ina ganin kamar kina da ƙididdigar yaƙin da aka yi na shekarun 'yan wannan lokutan na shekarun nan da muke magana.
73,000.
Mutane da yara.
Da yara da manya da Mutum 73,000 aka tabbatar sun rasu, 73,000 da ɗoriya tun daga Oktobar, watan Oktobar 2023.
tsofaffi. Amma kin ga saboda son kai da ƙin gaskiya da zalunci, har yanzu Amerika ta ƙi yadda a pronounce ɗin Isra'ila a matsayin ta aikata genocide. Ni dai na yi imani jije ko kiyashi ne aka lissafa maka 70,000, aka ce lokaci guda an gama da su, kai ka san kiyashin sun kasu, babu shakka a ciki. To saboda haka rashin haɗin kan shi ke maida su ba. Kuma ko da sun yi wani abu da ya kama da sun gangaro gwadaban haɗin kan, to kuma sai a samu wasu daga cikinsu waɗanda moles ne a cikin moles ɗin, waɗansu 'yan barandan Amurka ne a cikin waɗansu 'yan barandan, waɗanda za a rufe ƙofa da ɓarawo da su, su je kuma su ba da sirrin abin da ake tattauna. Kinga daga nan an samu fragility na karyewar digirgiran dukkan wani haɗin kai da ake so a ɗaura, wanda kuma za a yi amfani da shi ta hanyar yadda za a tunkari matsala da ƙalubalen da suke fuskanta. To saboda hakan aka tsaya aka duba, za a ga cewa arziki da suke da shi ya kamata ce ba tun yanzu suke tunanin amfani da shi wajen sake sabunta tsarin da ake ciki na nemawa kansa haƙƙi.
To akwai wani abu kuma za mu duba mu gani daga cikin waɗannan ƙasashe guda bakwai, wanne ne suka fi jin jiki daga cikin ita wannan dambarwa da aka yi? An itifaki kamar yadda rahotanni ke nunawa shine haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ita ce tafi ji a jika, saboda nan Iran tafi kai hari, saboda me kusan nan take tsammani ita Iran ɗin akwai wasu muhimman kadarori wanda suke mallakin Amurka ne, mallakin kuma Isra'ila ne. Alal akalla mutum 13 sun game da ajalinsu, mutum 200 kuma sun jikkata. Daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sai kuma ƙasar Saudi Arabia.
Ƙasar Saudi Arabia ita ma ta sha jiki ganin yadda Iran ta mai da hankali wajen kai har-hare akan muhimman gurare wanda suke na sarrafa ma'adinai na man fetur na ƙasar ta Saudi Arabia, musamman a gurare irin su Riyadh da sauransu. Sai kuma ƙasar Kuwait da Qatar, su ma sun ji jiki akan wasu daga cikin oil facilities ɗinsu, wato guraren sarrafa albarkatun man fetur nasu, har ma da gurin filin sauka da tashin jirgin sama. Sai Bahrain da kuma Oman, waɗannan su kuma su ne su ji jiki sosai ba idan an kwatanta hari na ramuwar gayya da Iran ta kai akan ƙasashen na Gulf. To amma in ba mu manta ba, a farkon lokacin da wannan al'amari ike gudana zuwa tsakiyarsa da abubuwa suka ɗauki ɗumi, an yi tsammanin cewar ƙasashen na Gulf ɗin su waɗannan bakwan za su bai da martani. To kuma sai bisi ba, sai ya zamto cewar suna bin abin kamar jan carbin kwai. Me yasa?
A to ai ba wani abu ne ba, saboda over dependence ne, dogara suka yi cewa.
Over dependence akan me? Dogaro da me?
Dogaro da cewa duk wani fada da suke gani America za ta iya kare musu.
To amma yanzu wannan harin da aka kai a ƙasarsa aka kai, an ya sababta abubuwa da yawa, ya sababta tashin hankali, ya sababta rashin tabbas da kuma firgici da kwancewar lissafi gabaki ɗaya, ya taɓa shugabanci na ƙasashen.
Ta abin da yake faruwa.
Me yasa ba su mai da martani kan Iran ba?
A abin da nake magana a nan gurin, ai ita Iran a wajensu ta zama dodo, saboda kai ne kake takama da ubangidanka da yake cewa ya fi kowa ƙarfi a duniya, ita Amurka din. To sai suka ga Amurka din kanta ta kasa ta maganin Iran. In kuma uwar goyensu da su manyan iyayen gidansu ɗin da ƙarfin da suke da shi da might ɗin da komai da jiragen yaƙin da duk abin da ake tunani sun gwada, amma yau da hukumomin Iran sun ba da kai bori ya hau ko sun yi expression, sun bayyana wani abu da yake kama da weaknesses na rauni daban-daban, to da watakila sai su samu nan gat su ɗauka cewa ai tun da yanzu an riga an lallasa ita kanta Iran, to za mu iya shiga Iran da sunan ramuwar gayya. Amma tunaninsu ya ba su cewa duk da haka ɗin kai tsaye ba za mu iya tunkarar Iran ba, saboda ba za mu iya mai da irin asarar da muka yi ba, saboda Iran ƙarfinta ya kai, kuma duniya ta yadda in dai abin da ya gagara Amurka, to sun tabbatar da cewa su ko ba za su iya da shi ba. Ai jin tsoron shi ne, ai su dawa yadda suka ɗauka ba da calculus suke lissafi suka yi shi a hagunci, saboda su ɗauka da suke kawai sun yi zaman dirshan hani'an sun zauna cewa Amerika ce za ta iya rama musu kowace rigima da faɗa, saboda sun san alaƙa ta dukiya da kadarori da hudar diflomasiyyar tattalin arzikin ƙasa da suke da ita da Amurka, ko dan kadararta za ta tashi tsaye ta kare su. To amma sai wankin hulan nan ma kai su dare. Da sun yi tunanin irin waɗannan abubuwan, ai kin ga ita Iran dama ƙoƙarin da take kai musu hari, ta fi so ta tabbatar musu da cewa da Amurka babu Amurka babu abin da zai tsorata su. Kuma aka wayi gari har ga wannan kadamin da muke magana, Amerika ta kasa maganin Iran. To tunda ko Amerika ta kasa maganin Iran, yaya ba zai saka tsoro a zuciyar waɗannan ƙasashe da muka lissafa ba kan cewa su ba za su iya tara ara da kan ba?
To tun da yanzu an yi karo da karo tsakanin Amurka da Iran ɗin, su ƙasashen na Gabas da Tsakiya sun gani, sun kuma mayyaze wa kansu tsakanin aya da kuma tsakuwa. Abin da ya faru zai shafi aminci na zaman tare na makotaka da suke yi da Iran. Sannan tambaya ta biyu shine cewar yanzu lissafinsu in ya sauya, zai zamto cewar su ƙasashen na Gulf za su nemi a dawo a dinga koren ganye, a dinga ɗasawa, hudodi na diplomasiya su dawo yadda ya kamata, wanda zai amfane su, su kuma yanzu tsakaninsu da Iran ya zanto sun raba kafa, tunda aida ba a koren ganye.
Kwarai da gaske, ai abin da yasa ai duka akwai strategic objective, buƙata ta kai tsaye. Shi dama alakar ƙasa da ƙasa, kamar yadda masana suka ɗora shi, ai babu wata gaba Da take ɗorewa a duniyar diplomasiya. Babu wata ɗasawa da take ɗorewa ta fuskar diplomasiya illa interest, buƙata da kasuwar buƙata. Idan suka ce bayan yaƙi za su yi zaman gaba da tsokana tsakaninsu da Iran, Iran za ta sake karkaɗe labulanta ta leƙo su ta sake kawo musu ziyara. Ba za su yi wata wata ba akan haka. In sun ce kawai saboda an yi abin da aka yi wanda bai musu daɗi ba, a waye gari wannan karan a ce shikenan, in yaƙi ya ƙare za mu zama su, za mu ci gaba da kasancewa sworn enemies, abokan gaba na gidi. A'a, ba za su yi haka ba, za su raba kafarsu, saboda sun san ko ba daɗe ko ba jima, ai Iran tana da potential, tana da wasu abubuwa waɗanda ake gani gaban za ta kai ga jallin da babu yanda za a yi da ita. Yanzu idan ta mallaki makamin ƙare dangi, wanda da shi 100% ta mallake shi a hannunta, da ba a yi yaƙin nan ba ma, da duk wannan tashin tashinan ba a yi ta ba. To daga lokacin da kuma suka mallaki makamin ƙare dangin, aka tabbatar da a hukumance a duniya an mallaka, to ta yi banga-banga, ta zama mai ƙarfi sai Allah ya isa. To daga lokacin da kuma ta kai wannan extent din, ba wani abu da za a iya yi wanda za a iya ja da ita. Saboda haka shikenan, tunda ita ma ta shiga cikin nuclear powers na duniya a kuma yankin Middle East, a wannan yankin, to rawaninta na iko ya tabbata a kanta. Saboda haka ba za su yadda su kai ruwa rana ko su shiga cikin wani abu na rigima, rigimar da za ta iya kawo rashin fahimtar juna, wanda wani abu ya iya juya kuma abin ya biyo baya ta yadda zai zama sabon salon tsama a tsakanin wannan ƙasashen da ita Iran da dole su sai taka tsantsan. Ba abin da za su yi sai sun yi haka.
To tun da haka ne, bari mu kalli ɗaya hannun. Ɗaya hannun shine kuwa a Gabas Tsakiya akwai ƙasar Isra'ila. Yayin da ake fafatawa a wannan yaƙi tsakanin Amurka da Iran, wani lokacin akan ga Iran ta mai da martani na ramuwar gayya akan Isra'ila. Kuma la'alla gudun kada abubuwa su rikice su caɓe, kai hare-haren da Iran ɗin kan yi a kan Isra'ila ya sababta matsin lamba wajen wannan tsagaita wuta. Ita ma za a iya cewa Isra'ila ta gane cewar shayi ruwa ne. Iran ta fice abin da za a ce a latsa ko za a ga jini?
A ƙwarai da gaske. Ai ta san shayi ruwa. Yanzu dubu farkon lokacin da aka fara wannan yaƙin, sanda Iran take aikawa da waɗannan makamai masu linzami. In kika duba level na tsoro, akwai wasu daga cikin manya-manyan gwamnatin Bibi Netanyahu da suka riƙa magana cewa indi matuƙar mu tunaninmu, saboda goyon bayan da muke da shi na Amerika a wajen yaƙi da Iran, to Iran fa ta kai munzalin da missiles ɗin nan ba za su daina sauka a gidajen su Netanyahu ba. Saboda haka babu wani abu da zai iya, suka ce kai mu shiga cikin wata sabga da ta shafi shugabanci. Akwai tsohon prime minister wanda ya magana ma ya faɗi ra'ayinsa a lokacin da ake gabatar, ina ganin kamar Shimon Peres ne, na manta ɗaya daga cikin su ne da Ya Barak Ehud, Ehud Barak.
Barak Ehud.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa babu wani abu. Ita kanta Isra'ila din ta san shayi ruwa ne, domin inda ta yadda cewa shayi ruwa ne, daga lokacin da Amerika ta fito ta yi propaganda, ta kaɗa ganye, ta kaɗa gangi, ta yau kanta kirari irin na shago, sai aka waye gari kirarin bai mata amfani ba. Kuma da ita ake haɗin gwiwa ana kaiwa ita Iran hari, amma har yanzu ba a ga bayan Iran ba. To ai wannan ne zai sa ta yi da shayi ruwa ne, domin ko a tunanin Benjamin Netanyahu, a mafarkinsa ma bai taba tunanin cewa haɗin gwiwar da Isra'ila ta yi da Amerika, mai Amerika take, ita kanta Isra'ila kin san duniya tana kallanta a matsayin tana da strong air defense, wannan tsaro na sama wanda suka dinga amfani da Iron Domes ɗin nan, wanda suke ganin cewa duk wani makami mai linzami da za a halbo musu daga wancan ɓangaren za su iya kakkaɓe shi. Har ta kai ta gagara, sun kasa karewa, sai dai dan abin da za su iya yi koya yake bai taka kara karya ba. Saboda haka su suka fi kowa gane cewa shayi ruwa ne. Ƙasar da suke takama tana goyon bayan su, suka haɗu da ita da irin ƙarfin da suke da su, suma suka yi taron dangi a ƙasa guda ɗaya, amma aka waye gari taron dangin bai kai ga cin magacin biya musu buƙata ba. Lalle ko dole ta yi da shayi ruwa ne, ba na shakka wannan DJ.
Ta shi kenan. Mita 93.1 a zangon FM masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin mu tattauna kuma.